Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Tsawon lokaci Habib yana tsaye a kanta, yana jin tausayinta, yana jin tausayinta na faman zarya a kowane lungu da saƙo na zuciyarsa. A hankali ya ji tsayuwa na neman gagararsa, ya ja kujera yana ƙoƙarin zama. Saudiya ta ɗago a hankali tana kallonsa, ko ƙiftawa ba ta yi har ya zauna ya sa ɗan yatsansa ya ɗauke mata ƙwallon da ta ciko mata a ido, sannan ta janye tagumin da ta yi. Saudiya ta ja da baya, ta jingina bayanta da makarin kujerar da take zaune, ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, sannan ta yi ƙasa da idanuwanta tana wasa da 'yan yatsunta. Habib kuwa ya ji zuciyarsa ta yi masa wani iri, tun da yake da Saudiya bai taɓa ganin ta a irin wannan yanayin ba. So quiet, nan fa ya sassauta murya inda ya ce,
Lafiya Saudiya, me ke damun ki ne?
A hankali ta ɗago tana kallonsa da idanuwanta waɗanda suka sake cikowa da hawaye. Nan fa ta tsare shi da ido kamar ba za ta yi magana ba, sannan ta ce, Ba za ka iya ganewa ba yaya Habib, saboda baka taɓa tsintar kanka irin halin da nake ciki ba. Ni kaɗai na san abin da ke damuna, babu wanda zai fahimci abin da nake ji. Ta girgiza kai cike da kunci, ta rufe idanuwanta da alama abin da take ji a zuciyarta yana tsunkulinta. Habib ya rasa abin da ke masa daɗi a ɓangarensa, ya kira sunanta a sanyaye inda ya ce,
Saudiya, dan Allah ki haƙuri ki fahimce ni, ki yadda da abin da zan faɗa miki.
Nan ta buɗe idanta a hankali tare da ɗaga masa hannu. Ya isa ka yaya Habib, Saudiya ba ta buƙatar jin komai daga gare ka, saboda na riga na samu duk wasu amsoshi da hujja da kai ka kasa sanar da ni. Na fahimci abin da kake so ka fahimtar da ni tuntuni, amma yaya Habib, me laifina da zaka ƙi ni dan kawai na kasance baƙar fata? Nan ta girgiza kai cike da damuwa inda ta ci gaba da cewa, sai yanzu na gane wautar da rashin hankali da na yi wanda ya kai na har na soka a matsayina na baƙar mace. Wallahi ban ga laifinka ba, saboda kana da damar da zaka zaɓa wa kanka kalan macen da ta yi maka. Kana da gaskiya sosai, ban ga laifinka ba. Ba ka son baƙar mace ko? Haka yayi kyau. Ta ƙarasa magana muryarta tamkar za ta tsinke da kuka. Habib ya ji wani iri a zuciyarsa, kalamanta sun tsarga zuciyarsa. Tun da yake a rayuwa bai taɓa ganin aibin launin baƙar fata ba, dan a wurinsa dukkanin mace mace ce, sai dai bambancin kyau da halayya ne kawai abin dubawa. Akwai abin da yake iya bambancewa a tsakanin mata, amma ba wai launin fata ba. Muryarsa ta yi matuƙar yin sanyi kafin ya ce,
Ki fahimce ni Saudiya, ba wai son ki ne ba na yi ba, wallahi. Na fahimci.
Kaga, na fahimce ka yaya Habib, kana so na amma so irin na ya da kanwarsa, kana so na amma ba so irin na aure ba. Ta girgiza kai tare da yunkurawa ta miƙe ta juya jiki a mace ta nufi sama ba tare ta iya sake furta komai ba. Habib ya raka ta da idanuwansa yana ji kamar ya je ya kamo ta, ya furta mata abin da zai cire mata damuwar da ke cikin ranta. Sai dai ya riga ya sani lokaci ya gama ƙure musu a yanzu. Tun da ta shiga falanta ba ita ta sake fitowa ba sai da yamma likis. Shi ma ji ta yunwa na neman kayan da ita, dan da ƙyar ta iya sallar la'asar ta fito. Sai dai tana tsoma kafa falon ta ja ta tsaya saboda mutanen da ta gani makare an jajjera akwatuna kala-kala. Idan har idan ta ba gizo yake mata ba, akwatunan fata ne samfurin ƙasar waje har guda 12, sai wasu 'yan farantai wanda aka jera a gaban akwatunan aka lulluɓe su da farin kyalle, sannan aka watsa fulayu jajaye a sama. Mami na zaune.
Ita da ƙawayenta, sauran kuwa duk 'yan uwan mai martaba ne, wato dangin su Habib kenan. Saudiya ta ji kafar tana neman kayar da ita, ta yi saurin komawa da sauri don ta tabbatar idan ta fito sai an sa mata lallan amarya. Tana shigowa falonta ta faɗa kan kujera tana faman sauke numfashi. Tsawon lokaci ta ɗauka sai kuma ta fashe da kuka ta kifa kanta saman hannun kujera kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Kafin ka ce min wani ciwon kai mai zafi ya sauko mata, ta zame ta kwanta a hankali. Lokaci guda ta ji zazzaɓi ya sauko mata, haka ta dunkule a saman kujera tana faman rawar ɗari. Habib kuwa a ɓangarensa kwanciya ya saman gadonsa yana faman juyi. Duk abin duniya ya tare masa yawa, duk inda wai ga babu daɗi. Haka nan yake jin zuciyarsa kaman an zare an ɗaɗɗaure masa ita. Gashi biki saura kwana 5, amma har yau bai haɗu da Fauza ba, balle ya san ita a wani yanayi take dangane da haɗin da aka yi, don ko da ya je gidansu ma haka ya ƙarashe zamansa a falon baƙi har 11 da mintuna na dare ya gaji da zama ya taso. Don haka yake sanya tursa zuciyarsa ya manta da komai, don a ganinsa yadda take jin ƙiyayyarsa a zuciyar shi yana jin fiye da abin da take ji. Nan fa kwanciyar ta gundure shi, don haka ya yunkure ya miƙe ya nufi ban ɗakinsa ya watso ruwa ya fito yana tsane jikinsa da tawul. Ya sa hannu ya ciro farar jallabiyar da ke sakale a jikin wardrobe ya zura a jikinsa, sai da ya fesa wa ko'ina a jikinsa turare, sannan ya zura slippers ɗinsa, ya ɗauki wayoyinsa da mukullin motarsa ya fice. Kai tsaye ɓangaren Hakim ya fara nufa. A zaune ya same shi a falon sama akan kujerar zaman mutum ɗaya. Ya tusa tebur ɗin gilashi a gaba, hannunsa na riƙe da ɗan ƙaramin kofi na tangaran mai zanen furanni, yana faman shan kofi. Gaba ɗaya tattara nutsuwarsa akan talabijin ɗin da ke manne a jikin bango. Nan Habib ya ƙaraso cikin falon tare ɗaukar remote ɗin da ke gefen hannun kujerar da Hakim yake, yana rage magana da ta karaɗa ilahirin falon. Hakim kuwa ya bi shi da kallo inda ya ce,
Kai bros, wannan ramar fa kamar wanda ya haɗiye allura sai ka ce ka sha jinya?
Habib ya zauna kan kujera da cewa,
Haba rama kuma yanzu nan? Sosai ma kuwa, hala baka duba madubi ba da ka fito daga wanka. Maybe.
Hakim ya yi murmushi ya karɓi ruwan zafin kafin ya sake duban Habib da murmushi a fuskarsa inda ya ce,
Thank God, tunda ba ni kaɗai ciwon nan ke taɓawa ba, ashe kai ma kana jin zafi da ciwon da nake ji.
Ya girgiza kai da cewa,
Ka bani tausayi saboda na san ciwon ka ya fi nawa zafi saboda zurfin cikinka da kuma danne damuwa. Dole abin zai fici maka zuciya fiye da ni.
Habib ya zuba masa idanuwa har ya kai ƙarshen maganarsa inda ya ce,
Duk wannan tunaninka ne, amma wa ya faɗa maka kowa ma irin ka ne mai raguwar zuciya? In bar da ma abinka, ya za a yi wa mutum alkhairi sannan ya sa kafa ya shure? Ni bana bakin ciki, bana kuma damuwa, ko bana so, na tabbatar zan iya riƙe Fauza in zauna da ita a mazaunin matata.
Hakim tafi maganar yayi da cewa,
Tunda dama ta yi kala da zaɓin ka ba, ai ita jar kala ce, dama ba ta kwantai.
Habib ya ce da shi,
A wurinka ba, kuma a naka ra'ayin, ka san abincin wani gubar wani. A okay, kai baƙar fata kake so kenan.
Habib ya yunkura ya miƙe da cewa,
A launin fata ba ni da zaɓin baƙa ko fara, duk wadda Allah ya bani to bani da zaɓi a wannan wurin. Ina so duk mace mace ce, sai dai bambancin siga ko halitta da halaye, amma banda bambancin launi.
Hakim ya ajiye kofin hannunsa yana faɗar,
Da ka miƙe kuma sai ina, ba a neman ɗan rakiya, ni ma ba nisa zan yi ba, zan je in karɓo IV ne wanda zan kai Guarantee Radio.
Hakim ya ja gajeren tsaki ya koma ya kwanta yana faɗar,
Allah ya raka taki gona, idan ma ka karɓo kar ma ka biyo da shi nan, dan Allah ka bar su kawai a can, da yake ni yaron aikenka ne ko?
Hakim ya saurin tashi zaune yana faɗar,
Please my brother, wallahi ganin katin nan zai iya jefa zuciyata cikin mawuyacin hali. Please ka taimaka min don Allah.
Hakim ya ja tsaki ya juya ya gaba bata da ya sake kula shi ba. Hakim ya koma ya kwanta, amma gaba ɗaya ya rasa abin da yake masa daɗi a zuciya. Duk wani ɗan sauran farin cikin sa Habib ya ida tarwatsa shi. Nan fa ya ja tsaki ya kai so 10. Can ya miƙa hannu ya ɗago wayarsa ya latsa lambar Farida, dan ita ce kaɗai yake ganin za ta iya ɗauke masa damuwarsa. Biki budiri bureɗe, biki ya ci gaba da ƙara matsowa, saura kwana 3, amma babu wani yunkurin da Saudi ke yi game da hidimar bikin, dan tun da Salim abokin Hakim ya kawo mata katin ko kallon su bata yi ba, balle ta yi tunanin rarrabawa wasu. Mami ma bata Matsa mata ba, da kanta ta sa waya ta kira Mina, 'yar uwar su Habib ce, da mamanta da mahaifiyar mai martaba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Jinin su ya haɗu da Saudiya, dan za ta iya cewa ma ita ce babbar ƙawarta. A tare suka yi karatunsu a Polytechnic na Jos, don haka ta tattaro ina ta ina ta nufo gidan gaba ɗaya don a ci gaba da hidima. Mami ta bata kati, ta ce direba ya kai ta rarraba wa ƙawayensu. Ɓangaren Fauza kuwa, tun lokacin da aka kawo lefanta ta ga akwati guda 12 tare da mukullin mota, sai kanta ya kwance. Farin cikin ganin lefan ya tafi da fiye da rabin damuwarta, don a wartar ta ma sai ta riƙa ganin babu abin da Saudiya ta ta da shi. Fauza da ƙawayenta suna zaune a falanta sun baje suna kallon lefe. Gaba ɗayansu sun gama tsurewa da ganin himilin kayan da aka lodo wa ƙawar tasu. Saman kowace ya tashi. Laurat, wacce ta ɗago mukullin motar da ke cikin ƙaramin akwatin na ƙarshe, ta ci gaba da juya shi a hannunta. Sara ta ɗauki ihu tare da tafi mukullin tana faɗar, "Kai tawan, me nake gani haka?" Fauza da kanta ya gama fasuwa ta watsa fari da idanuwa, inda ta ce, "To ke me kika gani? Me irin ki ya gane miki?" Sara ta sauke numfashi ta ma gaza yin magana. Laurat wata jinjin Laurat wanda jinin jikinta ya gama shanyewa ta ja kafafuwa ta matsa kusa da Fauza ta dafa ta kafin ta ce, "Ke Laurat, waye wannan mijin naki? An waye a garin nan?" Fauza ta hura hanci tana faman farfari da idanuwa, inda ta ce, "Dan uwana ne." Laurat kuwa ta ƙara da, "To, amma shi ne ake mana rawarsa? Ke ko? Don kar haɗa mu dangula arziki ko? Shikenan." Sara ta ce, "Wallahi ke ma da yake a faɗa, ko da yake irin waɗannan da suka tada kai da kuɗi, ai ɓoye su ake yi, don za ki gansu kamar a yanka su a ɓoye wuƙar domin." Fauza ta tafi ta da faɗar, "Wa, wallahi ƙarya ne, ko da yake inda ba ƙasa ana ake gardamar kokawa." Ta miƙa hannu saman teburin da ke gabanta ta ɗauko wayarta ta lallatso lambar Habib ta kara a kunne. Ringin ta har ta katse ba a ɗaga ba, ta ɗan ji zuciyarta ta soso, ƙarfe ya kunyata ta wurin ƙawayenta. Dan tun da aka fara maganar auren nasu ba ta yadda ta sanya shi a idanunta ba. Nan fa ta dake ta ƙara kiransa. Habib wanda ke kwance saman gadonsa ya sake miƙa hannu ya janyo wayar a karo na biyu, ita ce ɗin. Ya ja wani dogon tsaki, zuciyarsa a cunkushe, ya ɗauki wayar, sai a lokacin gabanta ya daina faɗuwa. Sai kuma ta rasa abin cewa. Habib wanda ya ƙaƙara ya ji abin da za ta ce ya sassauta murya, inda ya ce,
Da fatan dai lafiya ko?
Fauza ta yamutsa baki tare da kwantar da murya. "Lafiya lau, ƙawayena ne kawai suke son ganin ka."
Me zan yi musu?
Ya tambaya a takaicen takaicewa. Fauza ta ƙara dabarbarcewa, can dabara ta faɗo mata, inda ta ce, "Maganar kuɗin 'yan mata ne."
Wanda na turo fa?
Nan ta ɗanyi jim, inda ta ce, "Ai wannan nawa ne ko?" Shi ma nan ya ɗanyi shiru sai ya ɗora da,
Karɓi account number ɗin wata daga cikinsu, zan turo musu wata ₦100,000, amma fa sai na fita.
Fauza ta ji kanta na neman juyawa da irin kuɗin da Habib ya fitar musu, amma ta sha jinin jikinta yadda take jin yana faman babbasar da ita. A dole ta sauke girman kanta, tunda dai ta lura shi ma ba ƙwallon yadawa ba ne. Ga kuma ƙawayen nata zaune sun tsatsare ta da ido, da alama suna jiran ta gama. Nan ta kwantar da kai, inda ta ce, "Dan Allah ya Habib, ko za ka zo ku yi magana, ka yi haƙuri." Nan fa ya ja tsaki da ce mata,
Oke, in zo ki ji daɗin shanya na a falo ko? Ina zaman jiranki, sai ka ce wanda ya zo neman wata alfarma a wajenki. Yarinya na wuce nan.
Nan fa Fauza ta ce, "Ni dai na ji koma me zaka faɗa, amma dan Allah ka yi haƙuri." Kamar ba zai tanka ba, har ta fidda rai da zai yi magana. Tana shirin ajiye wayar ta ji yana faɗar,
Ku ɗan jira nan da awa 2.
Tun kafin ta yi magana ya datsa wayar. Haka kawai yake jiran shi ya ɓaci, ko kaɗan bai jin sha'awar ganin Fauza. Tun farko da ta yi haƙuri lokacin da ya zo wurin ta saurare shi, da ba zai taɓa yadda ta san bai santa a ransa ba. Amma yanzu gani yake lokaci ya ƙure mata, shi kansa baya iya sarrafa kansa. Nan ya yunƙura, ya miƙe da ƙyar ya nufi banɗakinsa ya watso ruwa ya fito a gaggauce, ya shirya cikin wata t-shirt mai ruwan madara mai botura a wuya baƙaƙe, ya sa baƙin jeans Sannan ya nufi gaban madubi yana ɓalla links ɗin hannun rigarsa. Nan ya ƙara gyara suman kansa, ya ɗauki farin gilashi ya ɗora saman fuskarsa, wanda ya ƙara fitowa da dogon hancinsa. Nan ya fesa turaruka a gaɓoɓin jikinsa, sannan ya zura takalminsa ya fita, ya ɗauki wayoyinsa da makullin motarsa ya fice. Ba ƙaramin daɗi Fauza ta ji ba lokacin da ya ce yana harabar waje, inda ta ci da shi, "Oke, ka shigo falon mana." Nan fa ya ci da ita,
A'a, ku dai fito don yanzu zan wuce, ba jimawa zan ba.
Ba yadda ta iya, haka ta taso ƙawayen nata gaba suka fito. Tsaye ki jingina da sabuwar motar tasa mai matuƙar tsada da ɗaukar hankali tun daga nesa. Laurat ke faɗar, "Wayo Fauza, kice gayan naki ya haɗu, sai ka ce bakin bature." Kan Fauza ya ƙara fasuwa, sai yanzu take ƙara ganin kyan Habib, duk da dama can ta san kyakkyawa ne, shi yasa tun farko ta fara jin sansa a zuciyarta. Amma dawowar Hakim yasa ta canza sheƙa, saboda tana son a ce ta zama matar sarki a rayuwa. To amma tun da hagu ta ƙiya, sai ta koma dama, don ta lura ba ƙaramin taimakon Allah ya yi mata ba da ya sa Habib ya zama mijinta. Don ta lura ba ƙaramin sai da rai ba ne auren Hakim. Tun a nan gida har an fara mari. To ina ga an shiga gidan, shi ya sa ma a nata ɓangaren take wa Saudiya dariyar mugunta, don ta san ba inda auren zai kai. Don haka za ta ƙara jin Habib a jikinta, don ta lura ɗan haƙin da ka raina shi ke tsone maka ido. Wannan kenan. A lokacin da suka ƙarasa gaban shi, ƙamshin turarensa ya dakar masa hanci. Fauza ta ji tamkar ta shige wajensa, saboda wani irin sansa da ya lafe a zuciyarta ya soma yunƙuro mata. Habib kuwa ya yi kamar bai lura da irin kisisi da take yi ba, ya mai da hankalinsa ga ƙawayenta yayin da suka soma gaisawa a gaggauce. Nan ya tsira hannunsa cikin aljihu ya zaro bandar ɗin 'yan 500 500 guda biyu ya miƙa musu da faɗar,
I'm sorry, ina sauri ne, sai dai in ce ku gaida gida ko?
Har cikin ranta ta ji ba daɗi, don haka ta tsare shi da idanuwanta waɗanda suka ciko da ƙwalla. Sai a lokacin ya ɗan ga rashin kyauta wasa, ya ɗan sassauta fuska tare da ƙaƙaro murmushi wanda ya tsaya iya labbansa, inda ya ce,
Amarya, zan wuce, ya dai ba wani labari ko sai na dawo dai?
Nan ta langwabar da kai cikin sigar jan hankali, don dama ita gwana ce a wannan ɓangaren. Nan ta kanne masa ido guda ɗaya inda ta ce, "To da gaske za ka dawo?"
Mai zai hana?
Ya faɗa cike da ƙarfafa mata gwiwa. "Oke, to ina sauraron ka, sai ka dawo." Habib ya faɗa motarsa da cewa,
An gama, ran amarya ya daɗe.
Ya mai da ƙofar ya rufe, ya tayar da motar ya yi gaba. Zuciyarsa a cunkushe, domin duk abin da yake cikin ƙarfin hali yake yinsa. Amma ƙasan zuciyarsa baƙi ƙirin take, kuma a cunkushe da damuwa. Ji yake komai na duniya ya yi masa zafi, don haka tun da ya lura ya bar gidan bai dawo ba sai 11 saura na dare. Ana gobe ɗaurin ilahirin 'yan Katsina suka zo, don haka gidansu Saudiya ya cika da jama'a. Duk yadda Saudiya ta kai ga kulle kanta, Hajiya Kaka na zuwa ta sa Anti Shafa ta kirawo ta. A kwance ta same ta saman doguwar kujera, ta rufe fuskarta da tafin hannayenta. Bacci take sosai kamar wacce ta yi ciwo, inda likita ya mata allurar bacci. Anti Shafa ɗiyar yayar mahaifiyar Saudiya ce wacce ta yi aure a Zaria, ta haifi 'ya'yanta huɗu, Abdullahi da Umar, sai Shafa da kuma Hamza autansu. Duk cikinsu Anti Shafa ce kawai ta yi aure, tana zaune da mijinta a cikin garin Kaduna a unguwar Dosa. ‘Ya'yanta biyu a yanzu. Na fa Anti Shafa ta zauna a saman hannun kujera, ta sa hannu tana ɗan bugbuga ƙafafuwan Saudiya. A hankali Saudiya ta buɗe idanuwanta waɗanda suke cike da bacci tana kallon Anti Shafar. Nan ta zabura da sauri ta faɗa jikinta tana ihun murna. Anti Shafa ta sa dariya da cewa,
A ni dan Allah cika ni, kar ki karya ni mara mutunci, wai a ce ko ki zo inda nake mi shawara, musamman abin da za a yi na bikinki. Wallahi baki da mutunci Saudiya, hatta aban Afan sai da ya faɗa.
Saudiya ta kwantar da kanta a jikinta kamar wata mara lafiya. Idan ta ya ciko da ƙwalla, Muryarta a sanyaya ta ce, "Ki haƙuri Anti Shafa, bikin ne ya zo babu shiri, na san dai mami ta faɗa miki komai. Rawar kafar me zan yi akan auren da babu soyayya, babu wata shakuwa a cikinsa?" Anti Shafa ta ce,
"Haba Saudiya, in dai an ba a hankali kuma an yi haƙuri, wallahi wata rana za ki so shi."
Saudiya ta girgiza kai ta ce, "Sanda baya tasiri, tunda bana tunanin har duniya ta naɗe Hakim zai iya sona, saboda bani da launin fatar da maza ke so a wannan zamani." Nan fa Anti Shafa ta katse hanzarinta da cewa,
"Ke tafi can, wa ya faɗa miki launin farar fata shine mace? Ai duk wani launin kala mai kyau ne. Bambancin yana nan a sura da halittar kyau na zahiri da kuma na baɗini, amma ai duka launi ne. Ke in bar da abinki sai ki aure ki zauna namiji ya dawwara ki sai ka ce ba mace ba. Haba Saudiya, dole ki zabi da ki kwatar wa kanki yanci, ki nuna fa ke ma mace ce, amma batun ki zauna ki rufe kanki a ɗaki ai duk ba zai kare ki da komai ba. Yanzu haka tare da Hajiya Kaka muka iso, tun ɗazurki mitar kina ina?"
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su yi comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.